Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama. Alhamis 7 ga watan Zulƙida bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan Jun a Gregory, kalanda ta Gregory. Yau muna 17 ga watan 6 2021, kuma mun san muna dare na Alhamis. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa muku albarka, ya sa mana albarka. Muna ci gaba da darasinmu na Saidina Ali. An mishi mubaya'a, gwamnonin da ya tarar Saidina Uthman ya ɗora su, da kuma shawarwarin da aka zo ake nema a bashi ko kuma aka bashi. A capital city har yanzu yana cikin Madina. Capital city har yanzu yana cikin Madina, ba a ɗauke shi an tafi da shi wani wuri ba tukuna, amma za a ɗauke shi in mun zo wajen zamu muku bayani. To yanzu har yanzu Madina ita ce capital city. To saboda haka gwamnonin a Saidina Uthman a wanda Saidina Ali ya zo ya tarar da su, akwai gwamna wanda yake a Kinsirin, wato Kinsirin gwamnan wanda yake gwamna a ƙasan Kinsirin, wato shine Habibu binu Maslama. Habibu binu Maslama shine wanda yake gwamna a wato Kin Nisir. To shine yake gwamna a wurin. Sa'annan wanda yake gwamna na biyu a jerin wannan darasinmu na yau kenan. Mun fara irga gwamnonin tun daga wancan karatunmu. To wanda yake gwamna wanda yake Urdu, wanda yake gwamna a Urdu a zamanin Saidina Ali, tun Saidina Usman har Saidina Ali, wato shine Abu A'awar. Abu A'awar shine ke gwamna a Urdu. Wanda yake gwamna kuma a Falastina, wanda yake gwamna a Falastina wato shine Alkama Ibnu Hakim. Alkama Ibnu Hakim wato shine yake gwamna a Falastin a lokacin Saidina Uthman har Saidina Ali. Wanda yake gwamna kuma a Azerbaijan, in kana Toki ma zaka ga wato jiragen su Azerbaijan din zaka gani. To wanda yake gwamna a Azerbaijan wato lokacin Saidina Uthman har lokacin Saidina Ali da ya hau khalifa, ana kiran shi Ashur, Ashu. To wannan shine wato gwamna a Azerbaijan, ana kiran shi Ibnu Kais. Ibnu Kais wannan shine gwamna a Azerbaijan. Wanda yake gwamna kuma a Karkiziyan ko a Karkiziya, wanda ake kiran shi a yanzu sunan wurin ana kiran shi Karkiziyastan, haka sunan wurin a yanzu. Amma da a lokacin da su Saidina Uthman da Aliyu ana kiran shi Karkiziya, haka ake kiran shi. Amma yanzu suna kiran shi Karkiziyasta, haka sunan wurin.
A ciki aka cire Afghanistan, duk garin da kuke ji tan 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 yankin Rasha ɗin nan, musulunci duk ya je wajen. To duka waɗannan tan tan a jiki aka cire Afghanistan, a ciki aka cire Turkistan, a gari aka cire duka dai wuraren da aka cire tan tan na wajen yankin Rasha ɗin nan, to duka a wajen ne. To gwamnan da yake gwamna a lokacin Saidina Uthman har zuwa Saidina Ali lokacin da ya hau, wato shine Jabiru binu Abdullahi al-Bajani. Jabiru binu Abdullahi al-Bajani, haka sunan gwamna ɗin, shine yake gwamna a wannan waje Karkiziya. To sai wanda yake gwamna na ci gaba, sai gwamna wanda yake Hulwan. Gwamnan da yake Hulwan, wato sunan ƙasan ana kiranta wato Hulwan state ɗin, inda shi Saidina Uthman ya saka shi da kuma Saidina Ali ya tarar yana gwamna, ana kiran wurin wato Hulwan. Ana kiran sunan wanda yake gwamnan, ana kiran shi Ubaida, Utaiba Ibnu Nuhas, Utaiba Ibnu Nuhas. To shine wanda yake gwamna a lokacin tun daga Sa'idina Uthman har Sa'idina Ali. To har yanzu fa muna kan kuna tan tafiya da mu, ba mu je muna faɗan gwamnonin ne, ba mu je wajen da aka fara tattaunawa ba gami da wanda ya kashe shi, yaya aka yi binciken, ya aika kaza, za mu je wajen. To daga nan wanda ya yi gwamna kuma a Maha, to Maha, wanda ya gwamna a Maha kuma wato shine ake kiran shi Malik, Malik Ibnu Habibu, Malik Ibnu Habibu. Wannan shine wanda ya gwamna a wannan waje, wannan gari ana kiran shi Maha. Kaga waɗansu garurukan ma mutum ma bai taɓa jin sunansu ba ma in ba a tarihi ba ko a cikin littattafai. Saboda haka wasu garin an shafe su, an canza sunan garin, wasu garurukan kuma suna nan a sunan garurukansu. Za mu irga muku garurukan da suke garuruka a sunan garurukansu. Yanzu kaga Falasɗin, ai yanzu an ware mata shugaban ƙasa ma take da shi, Falasɗin ƙasa ne mai zaman kanta. Azerbaijan da state ne, gwamna ne ake sakawa, yanzu ƙasa ne mai zaman kanta. Ko hakan nan Kyrgyzstan, wannan shi ma zama ne mai ƙasa ne mai zaman kanta. Duka waɗannan ƙasashen galibi wato sun zama suna da ƙasashe ne masu zaman kansu. To sai gwamna mun ji wanda yake gwamna ana kiran shi wanda yake Maha, wato shine Malik Ibnu Habibu. Sai wanda yake gwamna a kuma Mahtazan, wanda yake gwamna a Hamatazan, Hamazan. To wanda yake gwamna a Hamazan ana kiran shi Abu Nusair, Abu Nusair. Kuma duka sahabbai ne fa, manya-manyan sahabbai ne, don babu lokaci ne da kowane sahabi sai mun gaya muku falalarsa da guduma da ya ba ma addini, da guduma wanda ya yi na addini da falalarsa. To amma muna faɗan brief ne, don muka ce za mu yi ma a sahabi ɗaya sai mu tsaya mu yi tarihin ya cinye lokaci. Kun ga kowanne ya yi Haular Rijal, wannan mutumin Misira wanda ya yi littafin nan, ai kun ga da ya zo tarihin manzon Allah volume 1 mujalladi ya masa daban, wanda ya zo Abubakar mujalladi daban, Umar mujalladi daban, Uthman mujalladi daban, Aliyu mujalladi daban, wanda sai sauran kuma sahabbai kuma wato aka musu mujalladi. To kun ga wannan in an ce za a yi, wato za a faɗaɗa, kowanne akwai history da tarihi. To a taƙaice dai muna irga muku gwamnoni. Wanda ya gwamna ana kiran shi, wanda ya gwamna a ƙasar wato Hamazan, wato shine Abu Nusair, wato shine wanda ya gwamna. To yanzu za mu yi birki da waɗannan gwamnoni da Saidina Uthman ya tadda su, ya ɗaura su, da kuma wanda Saidina Ali ya tadda su, duka bai cire kowa ba, ya tadda su, wadda duka a zamanin Saidina Ali suna nan waɗannan gwamnoni. To abin da nake so na yi magana a nan, ku dinga ganewa, Yanzu za mu komo kuma, yanzu mun je gwajin gwamnoninsa ne, garuruka muna yawo muna fafaɗan gwamnoni ko? To bari mu dakata da gwamnonin, akwai saura amma bari mu dakata. Yanzu bari mu dawo Madina kuma, capital city din, mu ji me yake faruwa a ciki. To yanzu mun dawo Madina, mun dawo Madina capital city. A Madina capital city abin da yake faruwa bayan Sayyidina Ali yana khalifa, to wato wanda wato suka wato bayan Sayyidina Umar yana khalifa wa a capital city wanda aka bashi wato ya kula da sai aka sa akwai a Madina alkali wanda aka bashi alkalanci a cikin garin Madina. Manzo muna cikin Madina ne, capital city, wato shine Zaidu bin Sabit, shine alkali Zaidu bin Sabit. Ai Zaidun nan kuna da tarihi ko? Zaidu wanda aka saukar da ayan Alkur'ani tabanni, wanda kowa ud'uhum li aba huwa aqsatu indallah, wato kowa ya kira yayi biyarin da sunan babansa. Kar don kana gidan ko gwamna ko minista ka bar sunan babanka ka ɗauki sunan gwamna ka yi amfani da shi. Kar don ko kana gidan minista ka bar sunan babanka ka ɗauki sunan minista ka yi amfani da shi, kar ka yi wannan. Kar don babanka talaka ne ka ɗauki sunan wani mai kuɗi daga cikin ɗan uwanku ka yi amfani da shi. A'a, ko za ka saka inkiya to ka saka sunan babanka sai ka saka inkiya. Ina fata an gane wannan. In mutum ya haka shine daidai. Sai dai waɗansu sun yi tambaya sun ce to idan mace tana amfani da sunan mijinta ya halatta? Ya halatta, amma ai kafin sunan ta aure mijin ai akwai sunan babanta, to sai ta hada da sunan babanta da sunan mijinta ta hada duka, nan babu laifi. Wannan shari'a ta yarda mata a yi hakan saboda gudun nasaba, saboda gudun bacewan wato dangantaka, a tsaya a yi hakan nan. Shi Zaidu bin Haris, a Zaidu bin Sabit wannan da aka yi tabanni, wato tarihin shi na da yawa, ba sai na tsaya na a Madina a zamanin Saidina Ali kuma da zamanin Saidina Uthman, wato shine alkali wanda suke kula kuma da baitul mali, wanda suke kula kuma da baitul mali wato shine Uqbatu Ibnu Amir, wanda yake kula da baitul mali. Wato in an ce baitul mali, wanda yake kula wato da wajen tattalin arziki na ƙasa, tattalin arziki wato kuɗin da aka aje wanda in za a yi tallafi, in za a yi kaza, in za a yi kaza, wato waje ne mai zaman kanta baitul mali. To wanda yake kula da shi a Madina wato shine Uqbatu Ibnu Amir. Wanda yake kula kuma da alƙalanci shari'a wato shine Zaidu bin Sabit. Wannan ku duba fa, suna kalifanci, shine khalifa, amma bai yadda ya yi shi kadai ba, akwai cabinet a ƙarƙashin shi, akwai ministoci, akwai ministoci kamar su Attorney General, akwai su abun ga su nan kun ga inda ake rarrabawa. Amma bari in mun je can muka warware wannan maganan, kowanne in na muku bayani zan ku bi ni bashi, ku yi haƙuri. Idan muka zo tarihin Sayyidina Umar, in muka zo zan dinga muƙarana, zan dinga haɗawa cewa wannan to a yanzu shine mukami kaza aka yi kaza. Zan dinga muku misali haka wanda za ku gane. Wani zan buga muku misali, wani kuma zan wuce, a yi haƙuri. Saboda haka to yanzu muna Madina, wanda yake riƙe da baitul mali wato shine Uqbatu Ibnu Amir, wanda yake riƙe da shashin alƙalanci wato shine Zaid bin Sabit, wanda yake ɗauke, wanda yake wato, wanda yake ɗauki wato wanda ya ɗauki riga. Yanzu za mu aje nan, wannan su ne wanda suke kula da fannin shari'a a Madina da kuma wanda suke kula da baitul mali. In an samu alƙali, in an samu kuɗi, shikenan ai an gama. Amirul Muminin din dai yana nan akan Amirul Muminin din shi. To yanzu za mu je mu ji faifayen Sayyidina Uthman, yaya me yake faruwa. Yanzu bari mu dawo mu je mu ji faifayen rasuwan Sayyidina Usman. To bayan Sayyidina Ali ya hau kujera wato na kalifanci ya zauna, to akwai wani wanda ya ɗauki rigan Sayyidina Uthman ya tafi wato ƙasar Sham wurin wato Muawiya Ibnu Abi wato Ibnu Haka ne, Muawiya dan Safiyanu, sai ya tafi wajensa. Tunda Muawiyan yana gwamna a Sham, sai ya ɗauki rigan da aka kashe Sa'idina, sai ya ɗauki rigan da aka kashe Sa'idina Usman da yatsotsin matan Sa'idina Usman da aka fille wajen tare za a kashe Sa'idina Usman, wajen tarewan yatsotsin, sai ya ɗauki yatsotsin guda biyu, ya ɗauki rigan na Saidina Usman yadda jini ya ɓata yadda aka kashe shi da sauran bayanai kuma a bakinsa. Wato sai tafi da rahoton. Da ya tashi sai ya tafi da shi, sai ya tafi Sham. Sham wanda yake Sham a wurin, tunda shi Saidina, shi Muawiya yana gwamna a Sham, na taba gaya muku ya taba zuwa ya samu Saidina Usman, ya ce na ga waɗannan, na ji maganganun da yake tashi, duk da ba garin nake ba, amma na ji maganganun da yake tashi, kuma ai shi dan Makka ne. Saboda haka daman shi Sayyidina Usman yadda ya saka kowane gwamna in za a zo za a haɗu da shi, za a zo a haɗu da shi a lokacin aikin hajji, a ji report kowane shekara. Idan kuma akwai wani abu emergency, to za a rubuta wasiƙa, a ɗauki letter headed na shashin gidan wato Amirul Muminin, sai a ɗauki letter headed a yi rubutu. Idan an yi rubutu sai a aiki wani ya kai ma gwamnan. Idan gwamna ana so ya zo sai ya zo, idan ana so a yi warning nashi sai a yi warning nashi, in ana so ya gyara wani abu sai a sa a rubuta a takarda a aika mishi. Amma lokacin da suke zama a yi meeting, me matsalanka, babban matsala da ya sha kanka, kana ƙoƙari kana ƙoƙari ka tare, amma in matsala ya fi ƙarfin mutum yana tasowa ya zo wajen Amirul Muminin a capital city a Madina. To lokacin nan na gaya muku a can baya, Saidina wato shi Muawiya shi ya gani irin waɗannan abubuwa lokacin da ya zo aikin haji, kafin aikin haji da za a kashe Saidina Usman ɗin, ya ɗan ji maganganu raɗe-raɗi. To tun da ya fara ji raɗe-raɗi ne sai nemi ko ya bashi jama'a ya tafi da shi, ko kuma ya bashi masu wato waɗansu special abin nan sojoji wanda za su kare Sayyidina Usman. Duka Sayyidina Usman ya ƙi. To shi wannan shi sahabin wannan da ya ɗauki rigan Saidina Usman da yatsotsin matan Saidina Usman wanda ya ɗauka, sunan shi ana kiran shi Nu'umani binu Bashir. Wannan kuna karanta hadisin Nu'umani binu Bashir, ba kuna karantawa a cikin hadisi ba? To Nu'umani binu Bashir din shine ya ɗauki rigan Saidina Usman da yatsotsin matan Saidina Usman wanda ta zo tarewa kar a sare Saidina Usman, ta tare amma aka sare yatsotsinta kuma aka kashe shi. To sai ya ɗauki wannan jinin da wannan rigan evidence to proof don ya nuna mishi tabbacin gashi an kashe Saidina Usman. Shi kuma Muawiyan din yana gwamna yana Sham. To da ya tashi ya tafi da wannan wato rigan, sai ya je ya gaya masa, ya ce kaji Muawiya, kaga yadda wannan abun ya faru, ni ina nan ina garin, kuma ma Saidina Usman bai yi musu komai ba, suka zo suka kewaye gidan shi, aka shigo ta katanga, har matansa ma ta zo za ta tare saran da za a yi masa, ga yatsotsinta, kaga yatsotsinta, kaga rigan shi, ya buɗe rigan ya ce kaga inda aka yi yaga rigan, wato jini ya tattaɓa rigan, ka gani inda aka yi, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Hankalin Muawiya ya tashi. To da ya nuna masa Nu'man bin Bashir, da ya nuna masa wannan riga, sai Sayyidina sai wato Muawiya sai ya ce to sai ranar Juma'a, ƙasar ranar Juma'a kowa zai taru, shi yasa musulunci kowanne da ranar taruwan. Saboda haka sai ya zo ranar Juma'a da aka taru, sai ya hau kan mambari ya yi speech, ya ce muna nan da ranmu Sayyidina Usman bawan Allah, kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku, kuma wanda ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine wanda yake mafi kunya a cikin addinin musulunci. An ce Sayyidina Uthman tun da ya musulunta bai kalli gabansa ba saboda kunya. An ce Sayyidina Usman shine wanda ya auri 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, babu wanda yake da wannan falala. An ce Sayyidina Usman ya taimaki addinin musulunci sosai. Annabi sallam har ya ce a Tabuka, ya ce duk abin da kai Sayyidina Usman ba zai cutar da kai ba. Sayyidina ya dinga faɗan quality da wato ya dinga mishi recommendation da manzon Allah ya mishi, yabon da manzon Allah ya mishi, da kuma falalan da yake da shi, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa akan mambari, ya shajja'a mutane, ma'ana ya ƙarfafa su. Ya ce to ku duba, ana kuka, sabai sai kuka ake ta yi a cikin masallaci a Sham. Wannan Nu'man ibn Bashir din yana zaune Ya kawo wannan riga, ga yatsotsin, ya nuna ma mutane, ya ce kun ga rigan, ya nuna musu, ya ce kun ga yatsotsin, yatsotsin matarsa ne wannan. Yanzu a matsayina na gwamna executive ina da ƙarfi, yanzu me za ku ba da gudumawa kafin Sa'idina Ali? Idan Sa'idina Ali ya ce yana buƙatar sojoji, ba za ku je ku yi domin a zaƙalo waɗanda suka yi wannan aikin ba? Idan ma sun ƙi, sun zama 'yan ta'adda, a kamo su, a kamo su. Ba ku yadda ba? Suka ce mun yadda. Ana kuka mutane, an shajja mutane, hankalin mutane ya tashi. To bayan da shi Mu'awiya ya gama wannan speech ɗin ranar Juma'a, ya gama gaya musu waɗannan speech, an yadda cewa lallai za a ɗauki mataki akan waɗannan da suka kashe, saboda ai an san su, an san su, domin an san su, su waɗanda suka yi kawarija, wanda suka yi wannan aiki an san su. Saboda haka sai Mu'awiya hankali ya tashi, wato zuciya ya ɓaci. To ana wannan waje sai shi a yanzu sai mu sake dawa kuma, mu sake dawa har yanzu, tunda Mu'awiya ya yadda, sai mu je mu sake dawa Madina. Yanzu muna Sham ne, to yanzu bari mu dawo wato Sham. Yanzu mun dawo, za mu dawo Sham. To bayan da wannan ya ɗauki rigan ya kai, an shajja'a mutane, an gama komai, a wanda suka goyi bayan wato maganan Mu'awiya ɗan Safiyanu ya faɗi cewa wato arama ma Sayidina Uthman, bawan Allah irin wannan arama mishi, ga sunayen waɗanda suka goyi bayan Sayidina Mu'awiya, sun yadda za su ba da jininsu da ƙarfinsu. Shi a matsayin Mu'awiya yana gwamna, kuma gwamnan shugabansa ne aka kashe, shi ne Sayyidina Uthman, kuma shi ya naɗa shi gwamna. To sai ya ce, amma da Sayyidina Ali ya hau bai sauke shi ba, sai ya ce to ya goyi baya a je a rama. Su waye da waye suka yadda? Sai aka ɗaga hannu. Na farko wanda ya ɗaga hannu, wanda ya ce ya yadda shi ma a je a binciko wanda suka kashe Sayyidina Uthman, a rama, a rama, a musu hukuncin sakayya, wanda ya kashe wani a kashe shi. Sun yadda, ga su nan. Akwai Ubaidatu binu Samit, akwai Ubaidatu binu Samit na farko kenan. Sai na biyu akwai Abu Darda, Abu Darda shine na biyu, shi ma duka suna Sham ɗin. Suka ce su ma sun yadda a je a zakalo, a binciko su waye suka kashe Saidina Uthman, a ɗauki mataki a kashe su. Bai yiwa an kashe mutum a ƙyale, a yi shiru, a bari gobe ma wani zai ji daɗi wanda ya kisa ne ya sake zuwa ya kashe wani. Amma idan aka kashe wanda ya yi hukuncin, wani in ya taso zai ji tsoro. Sai wato Abu Darda yana ciki na biyu. Sai kuma Abu Amamata, Abu Amamata Baƙili, Abu Amamata Baƙili shi ma yana ciki, shi ma ya goyi baya a je a binciko a zakalo su domin kar a bari fitina ta ci gaba. Sai na huɗu akwai Amaru binu Abasa, Amaru binu Abasa, ba Amaru binu Yasir ba, Amaru binu Abasa ne wannan. Amaru binu Abasa shi ma ya ce na goyi baya, da shauran wato sahabbai da kuma tabi'ai wanda ba su ga manzon Allah sallallahu ba, duka sun goyi baya a je Sham a binciko maganar Muawiya da ya ce lalle a ɗauki matakin nan, sun yadda. To yanzu za mu sake dawa, wannan a Sham ne, yanzu kuma bari mu dawo Madina. Yanzu ga munan mun dawo Madina, bari mu ji kuma mutane Madina su kuma ya suke ciki. Tunda wannan Nu'man bin Bashir ya kai riga a Sham, yanzu mun ji a zakalo a fito da waɗanda suka yi wannan aiki a rama. To yanzu kuma bari mu zo Madina inda Sayyidina Ali yake khalifa, su kuma mu ji. To inda Sayyidina Ali yake khalifa kuma, wato sai wanda ya zo suka sai ga na farko a Sayyidina Ali yana kan khalifanci, wanda suka zo a Madina kenan, suna cikin Madina tare da shi, sai suka taso, amma daga gidajen sai suka taso suka zo suka same shi a palace, suka same shi wato a fada misali. Sai suka ce da shi, wanda suka zo akwai Zubairu binu Awwam ɗaya kenan, da Dalhatu binu Ubaidullah biyu kenan. To waɗannan su ne suka zo suka samu Sayyidina Ali, suka ce Sayyidina Ali, Ka hau wannan kalifanci shiru, ba a bincika wanda suka kashe Saidina Uthman ba, kuma mutane za su yi maganganu. Don haka kuma mu muna matsayin mashawartar ka ne, kuma muna matsayin cabinet naka, muna tare da kai, kamar mu ministocinka ne. Za mu muna kunnen mu yana kusa da mutane, muna jin korafi. To korafin nan yana tasowa, yanzu ka hau kalifan nan, zaka binciko wanda ya kashe Saidina Usman nan ne, ko zaka binciko su, ko kuma zaka bari, ko kuma zaka shiru? Don haka muna so ka yi bayani. Sai Saidina Aliyu ya ce a'a, ba wai ina sane da wannan, amma ina so in yi bincike ne, wato cikin tsanaki, a hankali a hankali ina so na binciko. Za a yi bincike, za a naɗa kwamiti wanda za su je su yi bincike. Suka ce a'a, wannan tunda an san su, a yi maza maza a yi. Ai dama wanda suka ce sun maka mubaya'an nan, suka zo suka ce sun zaɓe ka, damu ne tun lokacin sun zaɓe ka, an baka mukami, an baka, wato kana kalifanci, an yi mubaya'a, sai ka ce to ai arrested din waɗannan mutane, za ka yi bincike. Da tun lokacin aka yi, bakin mutane ma ba zai tashi da yawa ba, amma a yi da an yi haka. Amma dai tun da ka ce mu baka lokaci mu maka uzuri, to mun baka lokaci, amma saboda mutane, maganganun mutane, ya ce ku dai bani lokaci, ku min uzuri. Sai Saidina Ali shikenan suka tashi, kuma su ma sai suka tafi. To da suka tafi kuma, wato sai wato wanda suka sake zuwa, wanda suka zo kuma, wanda ya taso bayan a kafin su tafi, kafin Zubairu bin Awam da kuma Talha bin Ubaidullah, sai suka ce to ga shawara, abinda muke so mu baka shawara a wannan maganan. Ni Zubairu bin Awam, ka naɗa ni in zama gwamna a Kufa, ka naɗa ni in zama gwamna a Kufa. Idan ka naɗa ni na zama gwamna a Kufa, kaga na samu ƙarfin, ni ne gwamna, ni ne executive gwamna, wato nake da cikakken iko, security da komai, intelligence suna ƙarƙashi na. Zan samu dama in zaƙulo wanda suka yi wannan kisan, domin ai daga Kufa suka taso, daga Kufa da Busra. Ka bani izini, ka ce mini ka kai appointing ɗina, ka bani gwamna, ni in naje zan zaƙulo maka su. Kai kana bincike a hankali, ni kuma in zaƙulo maka wanda na kamo, in ya so a zo a ajiye su a gidan wakafi har binciken ka in an tarar an gama, in ya so nawa ma a bincika a gani, sannan a yanke musu hukunci. Amma ka bani gwamna, shine zan ji daɗin yin wannan bincike, domin mutanen Kufan nan they are well educated, suna da basira, suna da wayo sosai. Sai shi ma Talha bin Ubaidullah, shi ma sai ya ce ni ma ka bani gwamna a Busra. In ka bani gwamna a Busra, ni ma zan je in na zama gwamna ina da cikakken ƙarfi, tun daga mutanen nan daga Busra da Kufa da Misra. To ni in ka bani zan tsakulo ba, Zubairu bin Awam zai fito maka da na Kufa, ni kuma zan fito maka da na Busra. In ka bani gwamna, ka bani wannan gwamna, haka zan ji daɗin fito maka da su. Saboda haka kaga an bani appointment, amma yanzu ko da za mu yi bincike bayan da za mu yi. Sai na Aliyu ya ce a kuɗin dakata dai, ba komai, ina shawara. Saboda haka sai ya ce to na gode. Sai suka tashi sai suka tafi. To da suka tashi suka tafi, sai wani kuma wanda ya zo bayan wato sun tafi, sunan shi ana kiran shi Mugiratu binu Shu'ba. Mugiratu binu Shu'ba, Mugiratu binu Shu'ba sai ya shigo, ya nemi wato ya ga Sa'idina Ali. Aka bashi izini, ya zo ya ga Sa'idina Ali. Gashi ga Sa'idina Ali a cikin wajen akwai Abdullahi ibnu Abbas yana nan a wurin. Shi Mugira binu Shu'ba sai ya ce masa, ni abin da nake so Saidina Ali, ni ina kusa da mutane, ina jin magana. Yaya maganan wannan kashe Sa'idina Ali ɗin, Sa'idina Usman ɗin nan, ya kamata a fito da waɗannan mutane a yi hukunci, domin raɗaɗin mutane, ga zafin kashe Saidina Usman, ga zafin raɗaɗin ba a fito da mutanen da suka yi kisan nan kuma an san su, ba a fito da su ba, to maganganu yana tashi a gari. Yana da kyau a yi wannan. Don haka ni abin da nake so na gaya maka, ka yi ƙoƙari a fito da waɗannan, ni na baka wannan shawara. Saidina Ali ya ce to na ji. Saboda haka sai Nu'umani bin Bashir ya tashi ya tafi Abdullahi ibn Abbas yana nan a wurin. To in mun zo za mu ji shawaran Zubairu bin Awam da ya ba Sayyidina Ali da Talha bin Ubaidullah da kuma Mugiba bin Ushuba. Za mu ji wani shawara a cikin waɗannan mutane uku, wani shawara Sayyidina Ali ya ɗauka. Za mu ji idan mun zo wato faifayi na 12, za mu ji insha Allahu. Muna fata Allah maɗau sarki ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.